الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
قال أيوب السختياني.
الأيو إن شيخ أيوب السختياني يفدا.
من أحب أبا بكر فقد أقام الدين.
Duk wanda iso sayyidina Abubakar, wannan ya tsaida addini. Ka tsaida addini. Sayyidina Abubakar masoyin manzon Allah ne. Sayyidina Abubakar ya samu daraja babba, ya samu hususiya da wani bai sami irinta ba. Tun kafin zuwan aiki abokin manzon Allah ne. Ya zama abokin annabi a cikin aiki. Wahalhalun nan da aka sha na aiki duk da Sayyidina Abubakar. Ya zama abokin annabi ranar tafiya hijira. Ya zama abokin manzon Allah a cikin kogon Sauro. Izi ya ƙulu li sahibihi la tahzan. Ya zama abokin manzon Allah a cikin Madina. Ya zama abokin annabi a cikin shabbakinsa. Zai zama abokin annabi a filin kiyama. Sannan zai zama sahabin annabi a aljanna. Ya samu albarka. Sayyidina Abubakar ya ce, manzo Allah ya ce, duk ma na fa'ani malum ma na fa'ani malu Abi Bakr. Dukiyar wani ɗan adam ba ta yi min amfani ba irin yadda dukiyar Abubakar ta yi min amfani. Sayyidina Abubakar ya gaya wa manzan Allah ya ce, ya Rasulullahi, hubbiba ilayya min ad-dunya salas. Ya ce, ni a duniya ba abin da nake so sai abu uku. Ce na farko, aljulusu baina yadayka, in ganna a gabanka kurum. Sai ya ce na biyu, wan nazaru ilaika, in ga ina kallon ka. Na uku ce wa infaqu jami'u mali alaika, in ciyar da dukiya ta kaf, duk abin da na mallaka in tabbatar a kanka ya ƙare. Ka ji muhabba malam. Sai na Abubakar sun samu daraja malam. Ya ishe shi muƙami yanzu a ce makwancinsu ɗaya da Annabi Muhammadu. Nan gurin nan sai na Abubakar yana ciki a Siddiq, ya kai muƙamin siddiƙanci. Allah ya saka masa da alkhairi. To shine Sayyidina Abubakar kenan. An ce a siffarsa dogon mutum ne, kuma siriri ne, kuma sannan aka ce ga'irul ainain, idan dinansa sun yi kwarmi haka ciki, haka yake, kuma yana da doro haka saboda tsawonsa da yake da shi. Sayyidina Abubakar. Allah ba mu albarkacinsu.
ومن أحب عمر فقد أوضح السبيل.
Duk wanda iso Sayyidina Umaru ya gane tafarkin gaskiya ƙwarai, domin siraju ahli jannati haka annabi ya ce da shi. Sayyidina Ali lokacin da ya ainihin wato ya aika masa da wannan Wato irin karamcin da iyo Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein da aka je suka kai masa, sai Sayyidina Ali ya ce ba mamaki, dan na ji manzon Allah ya ce Umaru shine fitilar yan aljanna gaba ɗaya, shine siraju ahlil jannati. Ne suka zo suka gaya masa. To kaji, to wanda ya so Sayyidina Umaru ya gane tafarkin saduwa da Allah.
ومن أحب عثمان فقد استضاء بنور الله.
Wanda duk ya so Sayyidina Usmanu ya samu haske, ya samu haske da hasken Allah.
ومن أحب عليا فقد أخذ بالعروة الوثقى.
Wanda ku iso Sayyidina Ali, wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi. To igiyar nan mai ƙarfi fa manzon Allah ne. To dukkaninsu gabaki ɗaya da kowanne matsayinsa da aka faɗa, ai duk annabi ne ai. Manzon Allah shine sirrin dini da aka ce a ƙamar dina. Manzon Allah shine as-sabilu, shine hanyar saduwa da Allah. Manzon Allah shine nurul lahi. Sannan manzon Allah shine al-urwatul wusqa. Ashe in ka riƙe wayannan, ka riƙe annabi. Ka so annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومن أحسن الثناء على أصحاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فقد برئ من النفاق.
Duk wanda ya kyautata yabo ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya kuɓuta ga barin munafunci. In ka faɗi alheri a kansu. To ai shugaba ya ba mu kiɗin da za mu yi amfani da shi. Ya ce in dai ba alheri za ka faɗa ba, to kai shiru. To yake nan ka huta.
ومن انتقص أحدا منهم فهو مبتدع مخالف للسنة والسلف الصالح.
Wanda duk ya tauye sahabban annabi, to wannan ya sa ɗan bid'a kenan, kuma wanda ya fita daga sunnar Manzon Allah.
نعم.
Da kuma hanyar magabata.
وأخاف ألا يسعد له أمل إلى السماء حتى يحبهم جميعا.
Sannan kuma ina ganin duk wanda ya soki sahabban annabi, to gaba ɗaya aikinsa Allah ba zai karɓa ba, sai ya so su tukunna dukkaninsu.
ويكون قلبه سليما.
Sannan zuciyarsa kuma ta zama lafiyayya, baya zagin kowa, ba ma sahabbai ba, sauran mutane ma ba ruwanka da su, ya zama tsakaninka da su sai alkhairi.
وفي حديث خالد بن سعيد.
Ya zo a cikin hadisin nan na Khalid dan Sa'idu.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أيها الناس.
Ya ku mutane.
إني راض عن أبي بكر فعرفوا له ذلك.
Na yadda da Abubakar, ku kulan masa da wannan matsayin da na bashi. Kaji fa, in ji shugaba. Shugaba ya san wannan shine ƙarshen mukamin da gabansa ba wani. Ce na yadda da Abubakar. Baka ji an ce yadda suke rubdugun kai kyauta gidan manzon Allah ba? Menene suke nema ne? Yabtaguna bizalika mardata rasulillahi. Yadda annabi suke nema. To ba su ba ma, mu ma yadda annabi muke so. Mutum bai sami yadda annabi ba ya halaka. Billahi allazi bai sami yaddar Allah ba. In dai annabi bai yadda da mutum ba, Allah ma bai yadda da shi ba. To sai da lujud ya ce inni radin an Abi Bakr, na yadda da Abubakar. Farifu lahu zalika. Duk faɗi tashin da za a yi ku gano cewa na yadda da shi. Ko me zai zo igilmo, to ku ɗauko wannan kalmar da na faɗa ku ɗora a kai. Za ku ga kalmar nan tarin jayi ko menene a ƙasa. Haka ne.
أيها الناس إني راض عن عمر وعن علي وعن عثمان وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف فعرفوا لهم ذلك.
Ya ce ya ku mutane, ku shaida Na yadda da Umaru, na yadda da Ali, na yadda da Usmanu, na yadda da Dalhatu, na yadda da Zubairu, na yadda da Sa'adu, na yadda da Sa'idu, na yadda da Abdurrahman dan Auf. Wayannan su ne al'asharatul mubashshiruna bil jannati. Su tun suna duniya Allah ya ce duk abin da suka ga dama su yi, yan aljanna ne. Amma faɗar wannan bai ƙara musu komai ba sai tsantsar maili, sai tsantsar nutsewa a cikin kogin hidaya, shirya. Ƙwarai. Haka manzo Allah ya dinga gaggaya musu kowanne da irin matsayinsa, kowanne ya bashi maziya, kowanne ya bashi wani alkhairi wanda bai halatta ga mumini ice zai wani taba ba ko wani kokonto ba. A zo wani mashhadin ba an faɗa ba, hadisi ma'arufi, ga sayyidina wannan sahabin nan Zaidu ibn bin Harisata, ga sayyidina Ali, ga Ja'faru Dayyaru. Da sayyidina Ali da Ja'faru ayyan uwa ne, mahaifinsu ɗaya. To shi kuma wannan barin manzon Allah ya hibbun nabi, Zaidu ibn Harisata, suna zuwa gaban annabi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da Zaidu bin Harisata, ya Zaidu, ya ce labbaika ya Rasulallah, ya ce anta maulaya. Hajifa malam shi ɗewa da ya ji haka ya faɗi. Menene ma'anar anta maulaya? Ma'ana ni na tsaya ma ko fada Allah ka ji ana neman wani abu a gunka a tambaye ni. Yanzu kai ba ka da komai sai ni, ni ne komai naka. Ba a shi ɗaya ba ko malam? Sai ya ce da Ja'faru, ya Ja'faru, ya ce labbaika ya Rasulallah, ce kad ashbata haliki wa hulki, ce wallahi da ni da kai da ɗabi'ar tawa da siffar tawa kusan duk mun yi kama da kai a cikin waɗannan. Shi ma shi ɗewar ya yi. Malam ya kalli Imamu Ali, ce ya Ali, ya ce labbaika ya Rasulallah, ya ce anta minni, ce anta minni, in an ganka kurin an ganni. Shi ne kalmar da ya maimaitawa sai da faɗi mata Zahara, ta ce araka la tuhibbu aliyan, ba ka san sayyidina Ali ne, na ga shi ba ka faɗarsa. Ya ce faɗi maya za a yi mutum ya dinga faɗa kansa, ai Ali daga ni ne, ni daga Ali nake. To kowanne da matsayinsa, na wannan bai goge na wannan ba, na wannan bai goge na wannan ba. Kogi ne da shi da ba shi da iyaka. Waɗansu sai su tsaya kuma a wani guri ɗaya su ce kuma wai abin ba haka ban sun ji na wani. Kowanne da nasa, kuma kowanne inda aka shata masa kenan. Annabin ne da ba a san iyakarsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma da ya faɗa sai Allah ya ce ya yarda, shi kenan. To waɗannan kaga haka suke. Waɗalhatu sa'adun wa zubairu sa'iduhum wa amiru wal aufi zainu malahu, inda Shehu Ibrahim ya waƙe su. To
فعرفوا لهم ذلك.
Ku kiyaye musu wannan martabar tasu. Ko wani abu ya zo za a faɗa, ku tuna cewa na ce na yadda da su. Shugaba ne ya faɗi wannan fa, shi ne ma'anar fa'arifu lahu zalika.
أيها الناس.
Ya ku mutane.
إن الله غفر لأهل بدر والحديبية.
Ubangiji ya gafarta wa mutanen Badar gaba ɗayansu. Duk wanda ije Badar Allah ya gafarta masa. Isa sahabbai ahalu Badarin da'iman ratse musu ake yi. Su 300 ne da wani abu, ba su da yawa a cikin sahabban annabi. Duk wani dama da in dai an faɗi sunan mutum sai a ce wa huwa badariyun, ɗan Badar ne. To sai kuma a sanya za a yi mu'amala da shi. Ya shiga cikin 300 nan, to shi kenan. Allah ne ya ce ku aikata abin da ku ga dama, na yafe muku. Sun samu baiwa. Wal hudaybiyati, da wanda suka je Hudaybiya, su ma Allah ya gafarta musu gaba ɗayansu.
أيها الناس.
Ya ku mutane.
احفظوني في أصحابي وأصهاري وأختاني.
Ya ku mutane, ku kiyaye alfarmata a cikin sahabbaina da sirkaina waɗanda na auri ‘ya'yansu da kuma waɗanda suka auri ‘ya'yana, dukkaninsu ku kiyaye min alfarmata a cikinsu.
لا يطالبنكم أحد منهم بمظلمة.
Kar ku yadda wani a ranar kiyama ya zo ina neman wani zalunci da kuka yi masa, ba za ku sha ba. Kar ka yadda sahabin annabi a filin kiyama ya zo ina neman ku yi shari'a da shi a gaban Allah. Kar ka yadda da ba ma sahabi ba, malam kowa ma kar ka yadda. Ya zo ya ce ka cuce shi, kar ka yi haka, kar ka yadda da haka.
نعم. فإنها مظلمة لا تهب في القيامة غدا.
Domin wani zalunci ne wanda ita a ran nan Allah baya kau da kai ga barin wannan. Dole sai an biyo mutum haƙƙinsa.
وقال رجل للمعافى بن عمران.
Wani mutum ya zo gurin wani babban malami da ake ce da shi Mu'afa ɗan Imrana.
أين عمر بن عبد العزيز من معاوية؟
Ya ce, wane Mu'awiya da Umar ɗan Abdulaziz? Mu'awiya sahabin annabi ne. Umar ɗan Abdulaziz shi kuma daga baya izo, ba sahabi ba ne. Amma sarki ne wanda ike ba a taɓa ganin sarki mai adalci irin nasa ba. Kamar yadda aka faɗa, Umar ɗan Abdulaziz ɗin nan lokacin da ya zo, abin da izo itarar ana yi shine idan an zo ƙarshen huɗuba, to za a yi ta tsinewa Sayyidina Ali, a yi ta zaginsa. To sannan kake fa cikakken liman a wannan lokaci. To yana zuwa shi kuma sai ya ce a'a, wannan hanya halaka ce. Ya ce ba haka za a dinga cewa ba. Ya kafa doka idan liman zai sauko daga mambari ya ce inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. To sai ka faɗi wannan aya, sai ka kammala huɗu baka da ita. To shi Umar dan Abdul Aziz mai adalci ne. To saboda haka sai wani daga cikin mutane zo ya tambayi Mu'afa ɗan Imrana, ya ce ni a guna Mu'awiyatu bin Abi Sufyan ai ko kafar Umar dan Abdul Aziz bai kamo ba. To sai ya ce ya kake gani, me zaka ce akan wannan magana?
فغضب.
Sai ya fusata.
وقال: لا يقاس بأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد.
Sai ya ce Ya ce ai ba a ƙiyasta wani ɗan adam a duniya da sahabin annabi. Komai nagartar Umar ɗan Abdulaziz ba za ka haɗa shi da Mu'awiyatu ɗan Abi Sufyan ba.
معاوية صاحبه.
Mu'awiya sahabin annabi ne,
وسهره.
sirikin annabi ne,
وكاتبه.
sakataren manzan Allah ne, yana cikin kutabul wahayi.
وأمينه على وحي الله.
Sannan kuma manzan Allah ya amince masa akan ya dinga rubuta masa wahayi. Ya amince masa. Kuma sannan shugaba yana auren kanwarsa. Ramlatu ba kanwar Muawiya ba ce? Ramlatu yar Abu Sufyan ce. Yar Abu Sufyan ce.
وأتي النبي صلى الله عليه وسلم بجنازة.
An zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wata jana'iza.
نعم. بجنازة رجل فلم يصل عليه.
Da jana'izar wani mutum, amma shugaba bai masa sallah ba.
وقال: كان يبغض عثمان فأبغضه الله.
Sai ya ce, Ya ce ai ba zan masa sallah ba. Me yasa? Makiyin Usmanu ne. To tun da baya san Usmanu, Allah ya gaya min ya ce shi ma baya san sa. To da ka ta ina zan masa sallah?
وقال صلى الله عليه وسلم في الأنصار:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin mutanen Madina,
اعفوا عن مسيئهم واقبلوا من محسنهم.
Duk wanda ya saba muku a mutanen Madina ku yi masa afuwa, in ji shugaba.
نعم.
Kuma duk wanda ya kyautata, kar ku kau da kai ga barin kyautatawarsa, ku karɓi kyautatawarsa, ku yaba masa.
نعم.
Su ne mutanen Madina kenan.
وقال
Muna zaune a masallacin Madina, sai ga waɗansu sun shigo. Shehi ya ce da ni, yanzu kai wannan sai an ce da kai jikokin sahabban nan ne? Ce wa'annan ka gansu, wasu ne malam, ka gansu malam, ba za ka iya musu kallo ɗaya ba. Tatattun mutanen Madina ne malam. Ce jikokin sahabbai ne wa'annan da kake ganin su, mutanen Madina masu alherin nan. Saboda abin da ya sa lokacin idan aka shigo masallacin, muka shigo masallacin, to a lokacin nan a can ne za ka ga suna yin wani abu. Mutum sai ya je ya ɗebo yara ƙanana ƙanana duk ya taho da su. To amma abin da yake so su dinga zuwa suna kamo masa mutane su zo su ci abinci wajen buɗe baki. Sai su yaro ya dinga kuka in baka yadda ka bi shi ba. Kana ji kana gani dole sai ka bi shi, ita ma yawo a jikinka. Sai kawo shi sai zo ka zauna a nan. Babansu ya kawo abinci, in ba a zo an ci ba ya za su yi? To banda mutanen Madina su waye za su ke yin wannan? Sai zama abin yana tare da su tun tsawon lokaci.
نعم. وقال احفظوني في أصحابي
Shugaba ya ce ku kiyaye ni a cikin sahabbaina da surukaina.
وأصحابي فإنه من حفظني فيهم حفظه الله في الدنيا والآخرة.
Duk wanda ya kiyaye alfarmata a cikinsu, Ubangiji zai kiyaye shi a duniya da lahira.
ومن لم يحفظني فيهم تخلى الله منه.
Wanda duk bai kiyaye alfarmata a cikinsu ba yake afka musu, Ubangiji ya yi watsi da shi.
ومن تخلى الله منه يوشك أن يأخذه.
Duk wanda Allah ya yi watsi da shi ya kusanta ya kama shi.
وأنه صلى الله عليه وسلم
An karɓo daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
من حفظني في أصحابي كنت له حافظا يوم القيامة.
Duk wanda ya kiyaye ni a cikin sahabbaina, zan kasance mai ceto a gare shi ranar alkiyama.
وقال
Kuma sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من حفظني في أصحابي ورد علي الحوض.
duk wanda ya kiyaye ni a cikin sahabbaina to zai zo tafki na ranar alkiyama.
ومن لم يحفظني في أصحابي لم يرد علي الحوض ولم يرني إلا من بعيد.
Duk wanda bai kiyaye ni a cikin sahabbaina ba, ba zai zo tafki na ba, kuma ma ba zai ganni ba sai daga can nesa. To ran nan ko mutum yana nesa da annabi ai ba magana. To,
قال مالك رحمه الله:
Imamu Maliku Allah ya ji kansa ya ce,
هذا النبي المؤدب الخلق الذي هدانا الله به،
wannan fa shine annabinmu wanda yake shiryar da halitta mai ladabtar da su, wanda Ubangiji ya shirye mu da shi,
وجعله رحمة للعالمين.
ya sanya shi ya zama rahama ne shi ga talikai baki ɗaya.
يخرج في جوف الليل إلى البقيع
Yana fita a cikin duhun dare zuwa baƙi'a,
فيدعو لهم ويستغفر كالمودع لهم.
sai ya je tsakar dare itai wa sahabbansa na kwance a gurin addu'a, itai musu addu'a, man mai ban kwana da su.
وبذلك أمره الله.
Da haka Ubangiji ya umarce shi,
وأمر النبي بحبهم
manzan Allah ya umarni da son su,
وموالاتهم
ya yi umarni da jibintar lamarinsu,
ومعاداة من عاداهم.
da gaba da wanda ike gaba da su.
وروي عن كعب:
An karɓo daga Ka'abu,
ليس أحد من أصحاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلا له شفاعة يوم القيامة.
babu ɗaya daga cikin sahabban annabi face a ranar alkiyama shi ma Allah zai ba shi ceto ya yi.
وطلب من المغيرة بن نوفل أن يشفع له يوم القيامة.
To shi Ka'abu sai ya nema daga Mugiratu ɗan Naufal, ya ce kaga kai sahabin annabi ne, To dan Allah ina so idan ranar kiyama ta yi ka cece ni.
قال سهل بن عبد الله التستري.
Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce,
لم يؤمن بالرسول من لم يوقر أصحابه ولم يعز أوامره.
duk wanda bai ji nauyin sahabban manzon Allah ba, bai dinga kula da alfarmarsu ba, lam yu'min bir rasuli, to wannan bai imani da manzon Allah ba, kuma sannan bai girmama umarnin manzon Allah ba.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن إعزازه
Yana da ka girmama manzon Allah, yana da ka girmama sha'anin shugaba.
وإكباره إعزام جميع أسبابه.
Kaji alƙali Iyad mala. An yi magana akan Ahlul Baiti, an yi magana akan sahabbai. To yanzu ya ce yana daga alamar girmama manzon Allah, yana da ka girmama shugaba, izamu jami'i asbabihi. Duk wani abu da ka san ya shafi annabi ka girmama abin nan. To yanzu wannan gurin zai ta magana, zai ta magana. A zo a ce ga wani daga cikin salafu, kullum idan aka zo za a ɗauko kwari da bakarsa, sai ce ku dakata, sai a ga ya ɗaura alola. Ba a taɓa ganin ya ɗauki kwari da bakan nan ba alola ba. Akar makallawo, kullum mun lura in za ka ɗau kwari da bakan nan sai ka yi alola. Sai ce kai, ai hadisi ya zo, shugaban talikai ya taɓa riƙe kwari da baka. Ya ce ta ya zan ɗau kwari da baka ban alola ba? Ba fa waccan ɗin ce wacce shugaban ya ɗauka ba. Ya ce billahi tun da ya taɓa riƙe kwari, to ni a gona a fahimta ta, in dai zan ɗau kwari da baka ko a ina take sai ni alola, saboda girmama waccan kwarin da shugaban ya ɗauka. Shi ne za mu jami'a asbabihi kenan. Wani ya zo ya ce malam to kawo aya da ta sa kai haka. To ka san ba ku haɗa hanya da wannan ba. Ƙwarai.
وإكرام مشاهده.
Da kuma girmama mashahidu na annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka ce shugaba ya je, to je ka, mashhadin annabi ne. Yanzu abin zai baka mamaki malam, duk sanda ka je Maka, ko ba hawa dutsen za ka yi ba, je ka ce a kai ka Jabalin Nuri, dutsen kogon Hira, inda ya hau ya dinga halwan nan. Ka je ka ga yadda gurin yake, kuma a kowane lokaci daga sa'o'in rana ko daga sa'o'in dare ka je a kai ka gurin ka gani, saboda ka san shugaba ba wasa ba ne. Mutane ne suke hawa da tsofaffi da yara da manya da ba iyaka. In ka je can inda ike zama ɗin sai ka bi layi don ka samu kai ma ka shiga gun ka zauna, ko ka hau kan wannan ɗan dandamalin na cikin kogon ka zauna. Ga inda yake zama ɗin nan ya zama cikakkiyar duniya malam. Ga kuma sanarwa a ƙasa fa, shugaba ya ce fa kakka hau dutsen, bai ce a hau dutsen nan ba. In ka hau ko ka gangaro ka halaka ba ruwanmu, in ji hukuma. Amma mutane ko kallon Allah nan suna yi, su annabin suke hangi kurum. A je gurin a ce nan mashhadin shugaba ne, kaga ana ta kuka a gurin, kana jin kamar gashi ma kana kallonsa zamanin da yake zaune yake munajati da Ubangiji. To mashhadin shugaba kenan. Aka ce to yanzu ma kaga a duk mashahidin ma ina irin wannan gurin, shine gurin da har yanzu yadda i shiga i zauna haka gurin yake, ba fenti ba siminti ba dutsunan ne kurin gasu nan, yadda i zauna a cikinsu haka gurin yake. To ka gani tafiya ce mai zumma, ba ƙarfi a jikinka baka iya hawa ba. To saboda haka, amma saboda shugaba ya je gurin nan, bayi kullum Safa da Marwa ake a gurin. Haka Allah yi shi. To shine nan alƙali Iyad ya faɗa, ya ce yadda alama girmama annabi, girmama gabaki ɗayan mashahidu na annabi da dukkan asbabu na annabi ka girmama su.
Wa amkinati, da gurarensa, da gurarensa daga Makka da kuma Madina.
وأمكنته بمكة والمدينة
Akwai gurare da yawa a Makka, akwai gurare da yawa a Madina. Guraren ma sun fi ƙarfin ka ce za ka iya haɗa da su, sai dai ka je wasu guraren, wasu kuma sai dai ka haƙura.
ومعاهده
Da guraren da ya saba zuwa sallallahu alaihi wasallam,
وما لمسه صلى الله عليه وسلم أو عرف به.
da abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shafa da hannunsa, to kai ma ka shafa nan gun. Sai yanzu nan sai a ce wai bauta ake wa gun, ba bauta ake yi ba, shauƙi ne. To kai baka san shi ba, kyala masu shi su yi abinsu. Haka ne, kowa da fanninsa ai. Duniya ta yarda da wannan. A nan layin ne ake ganin akwai raini a ciki. Duniya ta yarda. Komai iliminka in ba wannan layin ka ba ne, in ma'abocin abin ya zo ka ja bakinka kai shiru, yanke hukuncinsa. Yanzu likitoci ba an sallama musu haka ba? Eh, an sallama musu. In wannan likitan hawan jini ne, to da ya duba ya ga kana da mugun ciwon kunne, sai ya rubuta takarda, tafi wajen likitan kunne ya duba ka, ni ba zan iya magana a nan ba. An wa wani likita magana, likita ina da tambaya, ya zan yi da Allah idan na samu juna biyu, me zan dinga ci don yaron ciki na in samu lafiya, ni ma in samu lafiya har na haihu lafiya? Sai ce wannan ba layi na ba ne, ni tsakanina da ɗan jinjiri sai in ya fito waje tukunna, amma yana ciki to akwai wanda ya iya wannan karatun. Ni ban san halinsa ba yana cikin cikinki, ban san me zaki bashi ba, ban san me zaki. Kuma kaga duniya sai a ce kai wannan yana da hankali, amma a janabin shugaba ne kowa sai ya sa baki. Abin da kuma ya fi tsada kenan, shauƙi zuwa da'irar shugaban talikai, da fatawoyinta da asararinta, da fage ne mai faɗi mai zurfi, wayanda Ubangiji ya musu mauhiba suka samu sirrin wannan abin suke tafiya a kai, sai a ce duk ba su iya ba, ga ainihin yadda abin yake. In sun faɗi magana a ce ai ƙarya kuke yi, ilzami za a yi muku, ga abin da kuke nufi, su kuma sun ce ba haka muke nufi ba. To hukuncin zamanin mu kenan. To da sai a ƙyala kowa a kan layinsa, kowa a kan layinsa, abin da ka fi iyawa ka je ka yi. To kaga nan abu ne fa za a faɗe shi daga gaggan sahabban annabi, saboda wani dalili na mahabba da izo musu. Kuma in nassi ne su a gaban ma'abocin shi, a gaban shari'u suke, a gaban manzon Allah suke. Shi yasa suka bambanta da kowa a fagen ilimi. Su ne kitatuman malamai, manya-manya jigajigan malamai, amma duk gidajensu in ka bincike babu littafi ko ƙwallo ɗaya ciki. Gidan Sayyidina Abubakar babu littafi ko mai falle biyu babu. Babu wani zancen abin da mu muka saba da shi, farillan alola guda nawa ne, mustahabban sallah guda nawa ne, mustahabban alola, ka tambayi Sayyidina Abubakar ce ni ban san su ba. To kai wanne ne karatun ka? Yace ni a gaba na annabi yayi kurum, yadda yayi din zan gaya ma. To mu ko sai an tsaya ma an tato, to hadisin waye ya karbo shi? Wato abun ma yana da yawa, mu rufe-rufen hijabun suna da yawa. Su ku su ce a'a ni annabi ne na ga yayi haka, farilla ne ko sunna ni ba ruwa na ban sani ba, amma dai ga yadda yake yi. To ina muka kai wannan? To saboda haka su waɗannan jigajigan sahabbai ne na annabi. To za ka ji ya suke girmama mashahidu na annabi, ya suke girmama gurin da annabi ya taɓa da hannunsa, ya suke girmama gurin da ya je. Haka ne.
الله. وروي عن صفية بنت نجدة
An karɓo daga Safiyatu ‘yan Najidata ta faɗa,
قالت: كان لأبي محذورة قصة في مقدم رأسي.
Sayyidina Abi Mahzurata yana da wata tukulluma a gaban kansa. Shi kulluma shine gashi ya yawa yawa yawa, zaka ga sun cuɗe shi, an masa hula ma an sa shi a ciki.
To su Larabawa haka suke yi, ko a kama gashin a ɗaure, saboda su sabuɗu ne da su, gashinsu sai izubo gadon baya ma, sai dai su kama shi su ɗaure. Sai na Abubakar haka yake wa gashinsa, sai ya ɗaure nan, ya ɗaure nan. An ce a wani lokaci sun fito da manzo Allah, da wani kafiri ya kama ɗauri ɗaya sai ya tsinke mashi, jini idin ga zuba, idin ga zuba malam, saboda soyayya. To shi Abu Mahzurata yana da irin wannan tukullumar gashin, sai ya ɗaure ta.
إذا قعد وأرسلها أصابت الأرض.
To idan ya zo i zauna shi Abi Mahzura, to sai i haka, sai ya kama wannan gashin sai i kwance shi. In ya kwance sai ka gan shi ya zuba a ƙasa, ya yi kaya guda.
فقيل له: ألا تحلقها؟
Aka ce Abu Mahzurata, me zai hana ka je ka sa wanzami ya aske ma wannan gashin? Ka zauna da in ka zauna kana kwance gashi sai ya sauka a ƙasa, ya yi kaya guda a ƙasa saboda yawansa. Ba in aka zo askin ne sai ya ce a kewaye masa gurin, kar a taɓa gurin nan. In an zo aski duk sauran gurin sai a aske, amma shi nan ba a askewa.
فقال: لم أكن بالذي أحلقها وقد مسها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده.
Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan aske gashin nan ba. Ya ce abin da isa muna zaune ne shugaban talikai ya taɓa mun gurin. To da ya taɓa gun sai na je na sa aka aske mun kaina, aka bar gurin da ya taɓa ɗin. To shine duk sanda za a aski iya gun ake bar mun. To shine yake ta tsaho, yake ta tsaho, yake ta tsaho dan mahabba. Kana nan ko a hadisi zaka ji an ce ƙaza'u, annabi ya hana ƙaza'u, kar ai ƙaza'u. Ƙaza'u shine ka kwaikwayo wani gun ka bar wani gurin, irin aikin askin da samari suke yanzu, a kwakule wani gun a bar wani gurin kaya guda, wannan haramun ne, ba kyau. To amma shi wannan nasa na musamman ne, ina nan a gaban shugaba idin ga askewa, idin ga askewa, ya bar shi kuma ba a hana shi ba.
وكانت في قلنسوة خالد بن الوليد شعرات من شعره صلى الله عليه وسلم.
Sannan kuma yana da ka girmama mashahidu da asbabu da abin da shugaba ya shafa da hannunsa. Yana daga wannan shine a cikin hular Khalidu dan Walidu akwai wasu gasussuka na annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi dama haka ya dinga yi, da zarar Allah ya rabautar da shi ya samu gashin na shugaba, to sai ya je ya samu hularsa, sai a tsaga tsakiyarta, sai ya zuba gashin a ciki, sai a kai a ɗinke gashin yana ciki, sai ya sa ta gashin yana tsakiyar hular, kamar da shi aka yi wa hular ciko. To sai a ɗinke masa, sai ya sa hularsa.
فسقطت قلنسوته في بعض هروبه.
To sai hular tasa sai ta faɗi a shashin yaƙe-yaƙen da ije.
فشد عليها شدة أنكر عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كثرة من قتل فيها.
Malam da ya tabbatar hulan nan tasa an fauce ta daga hannunsa, da iso mazafi a kan hulan nan, i dinga kashe mutane, sai da sahabbai suka ce wai Khalidu me yake nema ne? Ce hula ta aka ɗauke.
فقال: لم أفعلها بسبب القلنسوة.
Ya ce ba hulan nake nufi ba.
بل لما تضمنته من شعره صلى الله عليه وسلم.
Ya ce gashin annabi ne a ciki. Ya ce billahi lazi in sai na kashe kowa zan ɗauko ta na kashe su, in je in ga ina hulata take, saboda akwai sirri a cikin hular. Sai gashin shugaba.
لئلا أسلب بركتها وتقع في أيدي المشركين.
Dan kada a cire min albarkarta ta afka hannun kafirai, to shi isa ne haka.
ورؤي ابن عمر واضعا يده على مقعد النبي صلى الله عليه وسلم من المنبر، ثم وضعها على وجهه.
Ibn Umara kullum idan ya shigo masallacin shugaba sai a ga ya tafi ɗaf ɗaf a hankali, Ya je inda shugaba yake zama i huɗu ba, sai a ga ya sa hannunsa ya shafo gurin nan, sai shafa a fuskarsa saboda albarka annabi. Ibn Umar fa aka ce ma mala. Ko shi za ka zo ka kawo karatu ka ce kawo ayar da ta ce kai haka. Wayan na kaga su ne ilimi ko? To kaji yadda suke yi. Amma me dalilin da suke yin hakan? Shi za ka tambaya. Ta.
نعم. ولهذا كان مالك رحمه الله لا يركب بالمدينة دابة.
Imamu Maliku don haka ya kasance bayya hawa dabba a Madina.
نعم. وكان يقول:
Ya kasance yana cewa:
أستحي من الله أن أدع تربة فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم بحافر دابة.
Ya ce ba ƙaramar kunya nake ji ba ga Allah a ce ya ganni na taka ƙasar da shugaba ike kanta da kofatan doki. In hau kan kofato, in hau kan doki, ga ƙafata ni ban taka ba, ina taka Madina da kofatan doki. Yace kai, ni a guna ina jin kunya, ina jin kunyar Allah. To.
وروي عنه أنه وهب للشافعي قراء كثيرا كان عنده.
Wata rana aka ce sai ya ɗauki garke mai yawa na dokuna, sai ya ce a bawa Shafi'i, a kai wa alimamu Shafi'i.
فقال الشافعي: أمسك منها دابة.
Ya ce yanzu ya Imamu, ka ɗebi gaba ɗayan dokunan nan ka bani, ko dukkan dabbobin nan ka bani, ka ɗau ɗaya mana a ciki, ko kai ma ka dinga amfani da shi.
فأجابه بمثل هذا الجواب.
Ya ce ai ni ba hujja gare ni in hau doki a Madina. To yanzu a ƙa'idar lamari na karatu, hawa don ka hau dabba ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba. Mutum imami tun da itaso ike ganin malamin su ma da yake tafiya, wannan sahabi, wannan tabi'in nan, wannan abin nan ɗinsa, Ibn Shihabin az-Zuhri, akan dokin suke bin sa wani lokacin. Amma shi ne ice ni a guna in hau doki a Madina ba zai yiwu ba. Ba ma doki ba, in sa takalmi a Madina ma ba zai yiwu ba, saboda akwai zatin annaba ce. To sai ka ce to ba ka yi daidai ba Imamu, don ka ce kawo aya bai kama ba, ko me ya dogara da shi? Dai gashi ya ce ga yadda yake yi. Sirrin muhabba ne malam. Wannan wata duniya ce mai faɗi, wata duniya ce mai zurfi, wanda take afkowa ma'abotanta, wanda in baka ciki haƙƙinka ka ja bakinka kai shiru, ka ƙyale masu ita su yi tafiya. Shi ne abin da Busiri yake faɗa ma hafsanin nusa lakin lastu asma'u. Kana kawo min nasiha, kaga kaza, ai in aka bi kaza kaza ne, to ni a datka haliya, hali na ba irin naka ba ne. Abin da nake ji baka ji. Imami da idan ga kukan nan aka yi masa tambayan na ya ce abin da nake gani ne ba kwa gani, to da kuna gani da ba za ku yi min inkarin haka ba. To haka yake.
نعم. وقد حكى أبو عبد الرحمن السلمي
Abu Abdurrahman Sulami ya hakaito
عن أحمد بن فضلويه الزاهدي.
Daga Ahmadu dan Fadlawaihi az-Zahidi.
وكان من الغزاة الرماة.
Yana daga cikin mayaka masu yawan masu gwanancewa a cikin harbi da kibiya.
أنه قال:
Cewa shi ya faɗa:
ما مسست القوس بيدي إلا على طهارة منذ بلغني أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ القوس بيده.
Ya ce ban taɓa shafar kwari da bakata da hannuna ba. Kaji ashe mazancensa yana kusa. Ice sai na yi alola tun da labari ya zo min shugaba ya taɓa riƙe kwari da baka. Yace don haka wallahi kwari da baka ni a gona abin girmamawa ce, in dai zan ɗauke ta sai na yi alola. Yawwa.
وقد أفتى مالك.
Imamu Maliku ya ba da fatawa.
في من قال تربة المدينة ردية يضرب 30 درة.
Ya ce duk mutumin da ya ce ƙasar Madina tsohuwa ce, to a ɗauko bulala irin narkekiyan nan a dinga lafta masa sai an masa guda 30.
وأمر بحبسه.
Ya ce kuma a kai shi kurkuku a kulle shi kar ya fito.
وكان له قدر.
To shi ke aka ce Imamu, mutumin nan da ice ƙasar Madina fa tsohuwa ce, babban mutum ne.
وقال ما أحوجه إلى درب أنكه.
Ya ce ai dan ban sani ba ne ma daga farko, billahi lazi sa zan a fille masa kai. Ya za ka ce ƙasar Madina tsohuwa ce, ba ka san Kamilu Zati yana ciki ba?
تربة دفن فيها النبي صلى الله عليه وسلم يزعم أنها غير طيبة.
Ƙasar da shugaban talikai yake cikinta, ya je ya faɗa mata haka, ta ya zan ƙyale shi?
وفي الصحيح
Ya zo a cikin hadisi ingantacce.
أنه قال صلى الله عليه وسلم في المدينة:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin haƙƙin Madina.
من أحدث فيها حدثا أو آوى محدثا فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Duk wanda i kawo wata aika-aika ko ya asa aka yi wata aika-aika a cikin Madina, to Allah ya tsine masa albarka, mala'iku ma Allah ya sa su tsine masa, mutane ma sun tsine masa albarka. Duk wanda yi wa Madina wani abu. San an shiga, malam kaga fa malamin faɗa ya ce in Shehu muka je Madina ana tura shi akan arabiyan nan, da ya hango leda sai ce je ka ɗauko ledar can, ɗauko ta ya riƙe ta ya sa aljihu. Ce ba a ganin wani abu a Madina ba ka yi wa Madina hidima ba. Ce ka ɗauke, ka ɗauke, in ka ga wani abu ka ɗauke, kar ka tofar da yawu a Madina, kar ka yi kaki a Madina. Shi sa in ka shige ta shuru za ka ji malam. Akwai abin mamaki fa, ka shiga masallacin ka ji nutsuwa, shugaba yana nan. Malam ai Madina ba dama, nan shugaba yake. Tun daga jirgin sama idan aka doso Madina kana leƙowa za ka ga masallacin, za ka ga koriyar ƙubban nan, wannan hasumayoyin nan suna nan suna ƙyalƙyali malam. Saboda yanzu kuma ga wani lamari da abin ya ɗaure wa duniya hankali malam. Ka duba fa masallacin shugaba wajen mutum miliyan 2 ike ci fa a wajen in za a yi sahu-sahu a yi sallah. To don haka aka faɗaɗa shi, aka faɗaɗa shi, aka faɗaɗa shi, saboda su a mazhabarsu ba a yin sallah a gaban liman. In kai sallah yanzu kamar nan masallacin ba za ka bi liman daga titi ba. Muku a mazhabar mu ta Malikiya kaga akwai wannan. To su ba sa yi saboda ma suna ganin suna da faɗin guri, saboda haka sai kowa ya koma baya. To yanzu a kwanakin nan gaba ɗaya wannan ƙa'idar an haƙura da ita, saboda duk sallar da za a yi mutum ya fi 100,000 a gaban liman ɗin ma, saboda nan ne gidan taruwa malam. A nan shugaba yake, nan shugaban halitta yake malam. Kai ta ganin ƙabila ƙabila ƙabilu na duniya ba lungu da saƙon da ba a zuwa malam. Kuma duk wanda izo buƙatarsa ije iga shugaba i gaishe shi, je i gaishe shi malam. Allah wanda bai je ba Allah ya kai shi, suka je kuma Allah ya ƙara mai da su. To
نعم. لا يقبل الله منه صرفا ولا عدلا.
Duk wanda i wasa a Madina to Allah ba zai karɓi farillarsa da nafilarsa ba. Waje ne, wajen girma ne malam. Da dukkan sa'o'in lokaci kuma kana ce yanzu ai dare yayi za ka leƙo filin masallacin Madina ka ga ba kowa, a ba zai yiwu ba. Gashi nan kullum yanzu nan maganar da muke ana nan ana layin ai, sai gaban ka ya faɗin ka ga yadda ake yi. Yanzu kuma ga ma wannan tattarewar da ake yi a ka kangiya nan a sa kangiya nan, To yanzu sun tabbatar da cewa yanzu in fa ba hakan nan aka yi ba, harkar ba za ta yiwu ba, sai a dinga mutuwa a gurin ba. To sai a ce yanzu ma sai ka cike takarda, sai ka cike takarda a wani application wai shi Nusuk, ka rubuta sunanka ga menene da jinsiyarka, bukatarka ka shiga a Raudatu Sharifa, inda ya ce ma baina baiti wa minbari raudatu min riyadul jannati, wanda zaka shigo ta bayan nan ga babu Jibrila daga ciki ita ma, sannan daga nan gefe ga ɗakin Sayyidatu Nisa'il Alamin, Sayyida Fadimatu Zahra, dama ɗakin ta yi a bayan wannan gurin yake. To duk nan gurin rauda ne, ya ce nan gurin ba duniya ba ne. Sannan ga kuma almuwajahatu sharifa, inda fuskar shugaba take. To ita wannan an buɗe ita babu salam, ana shigowa ta nan ka zo kai gaisuwa, tunda ba tsayawa ake ba fita za a yi. To an buɗe nan ƙa'ida koyaushe ana shiga. To idan baka samu shiga rauza ba, to ka zo nan, to daidai kake da ka shiga raulan ma. Shi yana muwajihatul hadi wa shammi arijahu. Subhanallah. Da ka je nan billahi lazi za ka yi bukatan mata gudu. Wai me za ka faɗa ne ma yanzu? Ga shugaban talikai kana kallo. Wato me za ka tuno ka ce Allah yi maka sama da wannan? Haka za ka gani mutane a yi ta shigowa, a yi ta shigowa, bayan kewa. Kaga ɗan adam ya ƙare a nan gun sai dai kiyama kuma. To haka ne, kowa ya taho burinsa igan shi ya shiga nan gurin. Shikenan sai ka ji zuciya ta yi sanyi. Da ka matsa gurin nan shauƙin nan ya dinga tasowa, ka rasa ma me za ka yi a gurin ma. Allah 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 ƙara masa tsira da aminci. Allah kai ta horewa bayinka suna zuwa wannan guri. Allah ka lamunce mana mu samu mu je wannan guri don mu ji daɗin rayuwarmu. Eh, ba abin da ya rage a duniya yanzu sai wannan. Ka samu dukiya, babban amfaninta ka biya ka tafi ka je ka gaida shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu san annabi. To san Madina alama ce ta girmama annabi, saboda muhallin shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Shehu na Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alheri. Khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba alaihi salatu wassalam. Kafin a yi addu'a, akwai sanarwar cewa muna da gidan rediyo namu na Ahalullah, wato Jalla Rediyo, wanda take tushe ce ta gidan Shehu Adhama, wanda suke su ne cika-cikan lamarin ɗariƙar Shehu Tijjani a cikin garin nan Kano. To zuri'arsu Allah ya albarkace su, sun buɗe gidan rediyo mai suna Jalla Rediyo, duka makon jiya ce. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin nasari na wannan gida, Muhammad Al-Habib, wanda gashi muna tare da shi, da ɗan uwansa Mahmud Adhama. To sun mana gata, sun sa kawo gudunmawarsu cewa za su dinga ɗaukan wannan karatu suna sakawa a gidan wannan rediyo ranar Lahadi da ƙarfe 10 na dare zuwa 11. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Shi mahaifin nasu, Ciyaman Alhaji Sa'idu, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya biya masa bukatunsa. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda 'yan uwa su Alhaji Rabiu ake ta ƙoƙari wajen nashara wannan karatu, to haka su ma yanzu gashi su ma sun sako hannunsu. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Wannan hidima ce ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shehi ya ce dalili na yin wannan karatu, A ci ai ta yawan zancen annabi. Duniyan nan tamu yau shine maganinta. Ka zauna kai da abokinka ku yi hira shugaba. Yau ba abin da yake shine hanyar tsira a duniya irin mutum ya mai da hankalinsa akan sha'anin annabi. Duk wani gu in ka shiga, billahi lazi sai ka je ka tarar da bango ƙato a gabanka, ba hanyar wucewa. Amma idan ka biyo hanyar shugaba, in ka ringa tafiya har sai ka sadu da Allah. Saboda haka muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkan Lahadi da daddare za a dinga sa wannan karatu ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare. Allah ya saka musu da alkhairi. Kaga yan uwa waɗanda ba su halarto ba za su iya kunnawa sai su ji zancen annabi. Allah ya ƙara musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu. Alhamdulillah. Yawa, yawa, ɗigo 98.1 shine lambar su, ɗigo 98.1. Eh, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, za a yi suna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، الهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال تعالى: هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم مضغة طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم